Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis, 1 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 16 ga watan Yulin 2026 miladiyya. Babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin ƙwace kadarori kusan 48 da suke da alaƙa da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami SAN. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ce ta yanke hukuncin bayan da ta amince da buƙatar da hukumar EFCC ta gabatar mata, inda ta ce waɗanda suka yi iƙirarin mallakar kadarorin sun kasa tabbatarwa kotu cewar sun mallake su ta halastacciyar hanya. Hukumar Hisba a jihar Kano ta haramta sana'ar tura waƙoƙi da fina-finai, wato downloading. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da babban mataimakin kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ya aikewa da Matashiya TV. A cewar sa, hukumar ta gano masu tura fina-finan na fakewa da sana'ar wajen tura fina-finan batsa, wanda ya ce hukumar ba za ta lamunci hakan ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Kogi ta fara aikin ceto wasu ɗalibai da aka sace da shugaban makarantar sakandare da kuma wani jami'in hukumar NECO yayin da aka sace aka yi garkuwa da su lokacin da suke tsaka da rubuta jarrabawa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar ta tabbatar da haka a wata sanarwa, wanda ta ce an kuɓutar da mutum guda bayan da aka yi garkuwa da su. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce hauhawar farashin kayayyaki ya faɗi ƙasa zuwa kashi 15.91 cikin ɗari a watan Yunin shekarar 2026 idan aka kwatanta da kashi 15.93 cikin ɗari da aka samu a watan Mayu. Rahoton ya nuna cewar adadin na Yunin na bana ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da kashi 25.29 cikin ɗari da aka samu a watan Yunin 2025. Daga fagen wasanni kuwa, ƙasar Argentina ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na FIFA na shekarar 2026 bayan doke ƙasar Ingila da ci 2-1 a wasan kusa da na ƙarshe. Ingila ta fara cin ƙwallo ta hannun Anthony Gordon, amma Enzo ya nemi wato ya rama kafin Lautaro ya ci ƙwallon a ƙarin lokaci bayan taimakon Lionel Messi. Argentina za ta ƙara wato za ta kara da Spain a wasan ƙarshe, yayin da Ingila za ta fafata da Faransa domin matsayi na uku. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni lafiya.